Jiya. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu Najeriya a makon jiya tare da ni Fatima Muhammad Ahmad. Ga wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a makon da ya gabata a Najeriya, daga Lahadi 25 ga watan Afrilu zuwa Asabar 1 ga watan Mayu. Mutanen Gaidam sun ci gaba da tserewa daga garin sakamakon kutse da 'yan Boko Haram suke yi tun ranar Juma'a. Shaidu sun ce sun tsere ne saboda gudun kada a ritsa da su a musayar wutan da ake yi tsakanin sojojin Najeriya da mayaƙan Boko Haram. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da mutuwar wani DPO da jami'ansa takwas a jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar. Kakakin 'yan sandan na jihar Kebbi, ASP Nafi'u Abubakar ne ya tabbatar wa BBC da faruwar lamarin, wanda ya faru a ranar Lahadi. Da misalin ƙarfe 2:30 na rana ne DPO na ƙaramar hukumar Sakaba ya samu labarin an kai hari wani ƙauye da ake kira Makoko da wasu ƙauyuka da ke kewaye da shi. Nan da nan ya ɗebi yaransa su takwas da nufin kai ɗauki, bayan fafatawa kuma a nan suka gamu da ajalinsu. Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba saboda cin hanci da rashawar da ya dabaibaye ta. Ganduje ya ce babu yadda za a yi ƙasar nan ta ci gaba da irin wannan cin hanci da rashawar da ake fama da shi a Najeriya. Ganduje ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da wani kwamiti na mutum takwas kan wasu dabarun yaƙi da rashawa a jihar. Ministan Makamashi, Injiniya Sale Mamman ya sanar da cewa ana ci gaba da shirye-shiryen aikin wutar lantarki na Mambila. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ministan ya bayyana cewa ya gana da jami'an kamfanin China wanda zai ja ragamar aikin. Sai dai ya ce ƙalubale ɗaya da ma'aikatarsa ke fuskanta ita ce rikicin shari'a tsakaninta da kamfanin da aka fara baiwa kwangilar aikin, Sunrise Group, inda ya ce wannan ya ƙara mayar da aikin baya. Injiniya Sale Mamman ya ce a halin yanzu ana kan gaɓar kammala sa hannu a ƙa'idojin kwangilar, kuma ya ce nan ba da jimawa ba za a fara aikin na Mambila. A dai cikin makon ne fitaccen malamin cocin Katolika na nan da ke Najeriya, Rabaran Fada Ejike Mbaka ya ce ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga kan mulki, idan ba haka ba a tsige shi. Rabaran Fada Mbaka, wanda a baya ya goyi bayan shugaban ƙasar, ya ƙara da cewa ya yi kiran ne saboda shugaba Buhari ya gaza shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi Najeriya. Malamin cocin ya bayyana hakan ne a gaban ɗimbin mabiyarsa a Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya. Muna kuka ne saboda ba mu da jagora. Idan ba za ka iya mulki ba, ka sauka ko a sauya ka. Ko dai Buhari ya sauka da kansa ko kuma a tsige shi. Wani rahoto da Ma'aikatar Tsaro da Harkokin Cikin Gida ta Jihar Kaduna ta fitar ya nuna cewa daga 1 ga watan Janairu zuwa 30 ga watan Maris na shekarar 2021, an kashe mutane 323 tare da yin garkuwa da mutane 949 a jihar. Samuel Aruwan, kwamishinan da ke kula da ma'aikatan, ya bayyana cewa alƙaluma na nuna mutanen da suka rasa rayukansu sanadiyyar ayyukan 'yan bindiga da fashin daji da garkuwa da mutane da hare-haren ramuwa, ciki har da maharan da 'yan bindiga da jami'an tsaro suka kashe. Sai dai ya ce bai haɗa da jami'an tsaron da suka mutu a bakin aiki ba. Haka kuma alƙaluma ba su haɗa da mutanen da suka rasu sakamakon haɗurran abubuwan hawa da kisan kai ba. Da wannan labarin shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu a mako na gaba. Bisalam.